Honey, wai har yanzu baka tashi bane mun makara ba. To wallahi tallahi in har baka fito ba sai dai in tafi kai biyu a daidaita sahu ka sami.
Sarkin sauri kenan. Duk wannan ba a zanzanin da kike yi. Idan mun yi lattin duniya mai lattin minti 10, idan ya yi yawa minti 15.
Yanzu ka san ƙarfe nawa ne kuwa? 7:30 ne fa.
Abu. 7:30. Kin ga je ki kawo abincin mu ci a natse sai mu kawo hanyar ci.
Dama ka ci sa'a na gama.
To ya ne kawo ci. Kai kai kai.
Yawwa. Tunda ka shirya sai mu tafi ko?
Ah, ana ma na gaya miki. Ni na shirin ai ba irin naki bane ai.
Ko?
Wajen Allah na nan mai ɗai ba so nawa ne zan gaya miki. Yanzu wai kina tunanin a haka ne za mu fita da ke? A haka kina matar aure ki fita a haka?
Gaskiya fa kana takura min. Kana takura min, me kake so ka maida ni? So kake ka maida ni yar ƙauye? Ye, akan wani dalili? Kaga za mu yi latti dan Allah ka zo mu tafi.
Ke? Ke, dala da Allah. Na miki magana za ki kama hanyar ki fita ki bari?
To ya kake so na yi ne? Ya kake so na yi da rayuwata dan Allah dan Annabi?
Daina shigar banza ɗaya ba zaman aure kin riƙe. Idan har kin kaya ka zama zaki lafiya.
Baka dafa mana abinci ba ne?
Kin duba kicin ɗin babu abincin ne?
To daga tambaya kuma sai bakar magana? Wallahi gajiya ne, baka ji yadda na gaji ba ne. Gabaki ɗaya jikina ciwo yake, operation uku ne fa. Ina ma laifin a ce in yi biyu gobe in da in yi ɗaya.
Shi aiki dama haka yake zuwa ai. Yanzu ba gashi kin samu hutu ba?
Hutun jaki da kaya ba. Honi kenan. Kai dai baka da wani abinci sai dai shinkafa fara da stew da latas. Abinda kawai ka iya dafa kenan.
Wannan ɗin ma ƙoƙari nake ai wajen samar da shi. Ni ma fa ina ɗibo gajiya a gurin aikin. Amma saboda bana so ki yi ƙorafi, shi yasa nake yi, duk da haka kuma ban tsira ba.
To shi kenan ba damuwa. Hakan ma ala amfana. Insha Allah ba za ka ƙara jin ƙorafi daga bakina ba.
Eh, ƙwarai kuwa. Duk an yadda musu? Kai, amma na ji daɗin wannan kalmar. To ƙwara nawa aka bawa shi ya musu? Yayi, ƙwarai kuwa. Gaskiya ne. Ai ka bari za mu ba su mamaki. Razana su za mu yi ƙwarai da gaske. To ba laifi. Eh, haka fa. Haka ne, gaskiya ne. Za mu ba shi mamaki. To ba ba. Bari zan kira ka yanzu nan.
Mami, ina son kuɗi ne, shine ce bari na gaya miki.
Kuɗi kuma?
Eh mana.
Me za a yi da shi?
Motata fa tana gurin gyara, kuma na gaya miki motata ta samu matsala, har yanzu ban karɓo ta.
A'a, to ba na baku wani kuɗi ba? Ka je ka karɓo mota?
Wannan kuɗin da kika bani, ban gaya miki akwai ƙanwar abokina da aka yi mata aure zan ba da gudunmawa ba, kuma na bayar?
Eh, haka ne gaskiya.
Shine ai ban karɓi motar.
To ba damuwa, ka je akwai kuɗi a drawer ƙasa, ka janyo shi, akwai kuɗi a sai ka ɗauka. Ka ɗiba a ciki yanda zai ba. Hello? Kai ya musa haka ake ne ka samu saƙo ko godiya ba ka yi? Eh? Wai da Allah ba wani ranki ya daɗe. To, eh. Kai abu sabon dariya ne da kai. Eh. Ka bari za mu ba su mamaki, za mu shammace su. To shi kenan.
Ba su da yawa kuɗin nan ba.
Sai dai ishe ka ko?
Kin ga kuɗin fa ba su da yawa, ba za su ishe ni ba.
Sun isa, ka je ka yi amfani da shi.
Hey, this is my man. Yeah, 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 yeah. What's up? We have been waiting for you. Die for this. Come on, man.
Ya, tun ɗazu muna jiran ka.
Ina cikin ka.
To, gaya aka yi ne? A kuɗi kuma ana magana ne da
Ke ba na jin ɗan sanata, ɗan sanata Rukayya fa.
Ke wannan wace iriyar waya ce a ne?
Ki share.
Wallahi ina ɗan rakawa da ita ne kai rayuwa ta rayuwa
Ɗan bura ba ya ni
Ina tare da ku kina amfani da
ba kuɗi.
ina ba ta yiwuwa dan.
wannan waya, me zaki da Allah ka?
This is my G. Yeah, this is my G ɗan bura. Yeah, yeah, yeah.
Wace ke so? Wace za a bata ne gaye?
Ina ji da kai.
Wace take so?
Kutuba sabu. Yeah. Ba na jin ka, ba na jin ka ɗan sanata.
To ya za a yi mu je mana to eh shaku shaku eh.
Musa shi.
Mu je mu je mu je. Oh, mu je mu je.
Ke, yanzu saboda na ce ba zan je aiki ba, shi ne ba ki dama ki fita tsirara haka?
Ai ba a haka zan tafi ba. Na bar niƙab ɗina a cikin mota. Na manta wayana ne na dayin ɗauka.
Dai ba, dai ba, ki ji tsoron Allah. Ki ji tsoron Allah, ki tuna haɗuwarki da Ubangiji ya za ta kasance. Ki ji tsoron haɗuwarki da Ubangiji. Ni dai Allah ya gani na yi iyaka yadda zan yi. Abin ya gagara, kin kasa canzawa har yanzu.
To wai dan Allah wannan mummunan alkaba'in da kake yi da faɗan munanan magana a kaina, kana tunanin kai uwata ne ko kai ubana ne da zai kama ni?
Ina matsayin mijinki, ni ne kike gaya ma wannan magana haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jaka.
Me kuma ya samu motar nan ne kai? Oh my God.
Hello sir. Kai haƙuri sa, wallahi na taho gani nan kwana kawai zan yi kuma sai gashi motan ta ɗan tsaya min. A ba sai ka turo an ɗauke ni ba, gashi yanzu ma zan ƙara su. Ok, to shikenan sa.
Hello, Hauwa. Wallahi aikin ba zan samu zuwa yau ba. Saboda na tashi ta ba na jin daɗin jikina. Wallahi alhamdulillah yanzu dai da sauƙi.
Wannan wani irin miji ne ma har a kashe mutum wai ba za ka ɗaga waya ba, waya ta ƙi ba.
Ina ci na sha na gode sarki na, Allah da ya yi min raina, shi ne ya kage san mai kasai, shi ne ya yo dare rana, bani basira na wake mai suna, dan ni da ita mu so juna, ko za a bani ko an hana ni ta fidda ni
Kai ka ga wata gara ɗan Juya juya.
A ina ne, ina ne?
Ho.
Nai nai kar da ace ta ban kunya. Ho ho ho. Kai na gaba ɗina baka. Ranar zaman makwai harka. Domin gidan mu an baka. An karɓo san juna. Ranar yabo. Ka ɗauni ta mi sallama ta kwana.
Ƙara mata wani.
Mota ya mutu min a hanya kuna mun hon na me?
Nai nai kar da ace.
Ba wasanni.
Sannu?
‘Yan mata kamar taimako kike nema ko?
Wallahi motar ce ta samu matsala wallahi.
Ai mun iya gyara kawai mu.
Ai ina ga za mu iya taimaka mata. Kafa batir ne?
Gashi nan a cire.
Zo zo, kina ina?
Kafa ba ta
Kin taɓa canza wannan?
Wani abu.
Wannan kin taɓa canza shi? Zo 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 ki gani nan.
na mata.
Zo, kin taɓa canza shi?
A'a.
Kin taɓa canza shi? Wancan. Mota tana miki haka ba? Tana miki.
Eh, jakin take yi.
Oh to shine ai, zaka iya gyara mata ai.
Shi ma zai iya samun matsala.
Shine shi ma duk zai iya bada matsala, kar ki damu.
Kuma da ƙafar batir kuma har an gyara shi.
Ina ga ai eh.
Gawa tai nama ɗai. Gawa tai nama ɗai.
Hello.
Ina ta kiran ka tun ɗazu wayarka a kashe. Dama matarka ce ta aka ta samu matsala, wasu suka yi mata fyaɗe.
Eh?
Yanzu haka tana kwance a asibitin da take aiki.
Inna lillahi.
Yanzu saboda Allah Umma, ki duba ki ga an faɗa masa amma shi ne ko ya zo ya duba ni.
Na'am.
Ni fa a matsayin matarsa nake fa Umma, ki duba ki ga wannan abu.
Ba ɗaya.
Gaskiya ba zan koma gidan shi ba, gara ya sake ni kawai.
Ki yi haƙuri ɗaya. Tun da kin ce ga halin da yake ciki ba shi da lafiya. Ki yi haƙuri zai zo ne. Ba na son kina irin wannan abu. Ki yi haƙuri dan Allah dan Annabi. Allah ya ba shi lafiya. Ke ma Allah ya baki lafiya. Ki daina faɗar zancen saki, babu kyau, haramun ne. Dan Allah dan Annabi ki daina zancen saki.
Amma ai an gaya mishi dalili, an faɗa masa abin da ya same ni.
Na ce miki baki san halin da yake ciki ba, ke kika ce fa ba shi da lafiya. Ki yi haƙuri. Ba ɗaya ba. Ba na son kina irin wannan abu. Dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri.
Umma, ko mutuwa ya yi a tunanina ba zai ƙi zuwa ba, ballantana yana da ranshi kuma da lafiyarsa.
Na'am.
Umma, fyaɗe aka mun fa.
Ki daina faɗan wannan magana, raina baya so ki daina faɗan wannan magana, kina cewa miki faɗa. Hankali na da tashi yake, ba na so, ki yi haƙuri dan Allah. Ki yi haƙuri, in Allah ya yarda zai zo, Allah ya ba ku lafiya gaba ɗaya ke da shi. Baki san abin da yake zuciyarsa ba. Ya sa bai zo ba. Ki haƙuri, share hawayen ki, daina kuka. Allah ya tashi kafaɗar ku gaba ɗaya ke da mijinki. Mijinki yana ƙaunar ki, ya za ki kice ya sake ki? Ba kyau, ki daina faɗan zancen saki, haramun ne, Allah ya hana, ba ɗaya ba, kamar baki karatu ba. Abdul, me ya zafi haka? Matarka ta shiga wani hali, amma baka zo ka duba ta ba, ko ba a gaya maka ba ne?
An gaya min Umma.
To me ya zafi?
Umma, ba so ɗaya ba ba so biyu ba. Na sha yi mata faɗa akan ta daina saka ƙananan kaya tana fita da shi zuwa gurin aiki ko kuma wani gurin. Wasu lokutan sai ta nuna min ta ji maganar da na faɗa mata sai ta ɗauki hijabi ta saka ta fita. Ashe idan ta fita, cire hijabin take ta tafi da ƙananan kaya a wuta. Wannan yana daga cikin maƙasudin da ya sa har aka yi mata fyaɗe. Umar ya gaya min, kuma shi da kanshi shi ya ɗauke ta ya kai ta asibiti bayan faruwar abin.
Ruwa baya tsami banza. Ni na san akwai dalili. Ni na san akwai dalili, ba za ka yi mata haka ba. Amma dole abin da ta yi ranka ya ɓaci. Amma kamata a yi ka yi haƙuri. Ni ma kuma na zo in baka haƙuri. Saboda abin da ta yi maka. Ka yi haƙuri. Allah ya maka albarka. Allah ya maka albarka. Da kai da duk zuri'arka. Allah ya maka albarka kuma na gode, na gode. Amma dai ya kamata ka je ka duba ta.
Kana jina ko? Duk wasu matasa da ka sani da suke da group na tattare su waje ɗaya. Kawai abin da nake so ta zo ta duba ko akwai wanda yake daga cikin wanda ya mata wannan abu.
Umar, wannan magana fa bana so a ci gaba da ita. A bar ta kawai. Duk abin da ya faru fa ita ta jawo kanta. Ita ta rinƙa yin shigan banza tana nuna wa duniya wace ce ita. Da ta kare mutuncin kanta ta lulluɓe kanta, wane ne ma zai kula ba da ita? Wane ne hankalin shi zai kai kanta har a san ma mace ce?
Wannan gaskiya ne. Amma ina roƙo ka bani wannan izini mu ci gaba da wannan binciken. Idan ma baka bani ba, gwamnati ba za ta taɓa bari ba, domin dole ne sai an yi wannan binciken. Kuma insha Allah sai mun gano matsalan abu.
Shikenan. A je a yi. Amma ni dai babu ruwana a ciki.
Kar ka damu. Daman ai ba mu ce da kai a ciki ba. Za mu iya ƙoƙarinmu.
Don girman Allah, don girman Annabi ka yi haƙuri. Wallahi na san na yi kuskure. Na tafka babban kuskure, amma don Allah ka yafe mu.
Da ma kin daina asaran hawayenki, ki adana su wata rana watakila sai miki amfani. Amma duka maganganun da ke faɗa kwata-kwata ban yarda da su ba. Tabbas lalle lalle kina da alaƙa da yaran da suka aikata wannan abin a gare ki. Dole akwai inda kuke haɗuwa da su. Idan da haka kika gaya mun tuntuni da na fahimce ki, na yarda da maganarki.
Na san ba za ka yarda da abin da zan ce ba, amma wallahi ban taɓa ganin su ba. Ban san ina suka fito ba, ban san su waye ba ne wallahi. Ban taɓa ganin su ba.
Na ji, zan haƙura. Amma na so ki sani wannan gwajin da kika ce kin yi, ni ban yarda da gwajin da kika yi ba. Sai mun je an yi gwajin a idona. An fito da result ɗin a idona tukuna sai in yarda da result ɗin.
Umma, Umma ki yi haƙuri, ba zan iya bacci yanzu ba. Wallahi ba zan iya bacci yanzu ba, ki yi haƙuri.
Ina yin ka ɗan sanata.
Na baka MK na.
Ina yin ka.
A to kai Ekon kai kuma za mu samu da alai sau a sa.
A ba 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 ba
Ba
Wallahi abu
ya wani ya wani.
alai sau za ba da kai.
dacewa da kai ɗan bora
Gashi
A haka za mu yi?
uba.
nan shi ma wannan ya kullun a dame yake.
A
Shi ai baya magana.
Shi fa baya gudu, ba baya gudu.
Ina yi wa kaina fada amma shi wannan kullun
Shi ka san me za ka sai mai?
haka za yi.
To kai banda banza ne, ana zaune ana wani surutu kana magana sanata, mu ji kiri a ƙas kawai.
To
Kawai shi ne.
Ni kawai ba wata mota in
ba shi ne a
Kawai ka buɗe but ɗin nan eh.
samu wani biki da zan dinga sai da kayan amma ka ce
Kai, ina yin ka ɗan sanata.
a Allah ga kana da wayo ba shi sa nake son ka.
Ka san me za ka sai mai? Jarin wiwi da.
Kai sanata.
Haba.
Ta kira.
Tare za mu je.
Hello, mommy. Na na dan fita ne, ina saki. Ina area. To ba da mu, ranar zuwa. Ranar.
iyayen mu ai ba sa kiran masu iyaye.
Ina za ka je, za ku iya tuka motar nan.
Kai na sha zuwa daga Kano har Lagos da bas nake zuwa Lagos in kama ka tambaya ka ji.
Bari na je mun taɓa zuwa tare ma ne.
Da Allah.
Wai tafiya za ka?
To shi kenan ma haɗu. Kake 12:30 za mu shiga kulob yau fa.
Hayye ka gyara hali ka dinga duba. Irin rayuwar ga karkasa ba. Abin da ka shuka za ka girba. Halin da kake ba shi da kyawu ɗan sanata. So ya kama ni, ya kama
Ni ka
So. ‘Yar asali yau dariya ta sani, da rangajinta za ta zo gare ni. Ban so mu saba in hakan dare ni, na naɗa zaren sokar ya warware.
Yau hankali ne shi ya zo da kunya. Ido ya ganka a ciki ya yo biyayya. A zaman amana a zan yi ma biyayya. Da kaka bani ba za na tuntsire.
Iya so, so, ki bani so, na gode so, kin yarda so, ‘yar asalin so. Eh, ki bani suna wanda za ya bi ni. Dan ‘yan garin nan kar su zo da raini. Zuma ta ƙauna ita na so ki bani, mahasada na can su dankare.
Fara ta saƙa ta fi kyau a reshe. Filin baje ta a nan ake ta tashe. A zuciyar mu sun raka mu kunshe, don kada a samu duka mukan gare.
Iya so, so, ki bani so, na gode so, kin yarda so, ‘yar asalin so. So ya kama ni, ya kama, ya kama, ya kama. Iya so, so, ki bani so, na gode so, kin yarda so, ‘yar asalin so. Eh, yarari zai bata so, to bani ruwan zuma. Labari ki ɗan ɗaso, da kin faɗa da an gama. Farin ciki na shi na so ki kama, na buƙata kada ki kangare.
Ga kamshi zo ka shinshina, shi zai sa farin ciki mai daɗi ka ɗanɗana, zai kore baƙin ciki. Zama biyayya ni da kai a ɗaki, ban tsallakawa in ka jazire.
Iya so, so, ki bani so, na gode so, kin yarda so, ‘yar asalin so. Eh, roman baka daɗi ɗanɗanon arewa, ki ɗora sanwa mai kyau na tsaiwa, zaƙin alewa tallafa wa yara.
Roman baka daɗi ɗanɗanon arewa, na ɗora sanwa da kyau na tsiwa, zaƙin alewa ɗanɗana wa yara.
Ke ina zaki ji ne? Kina ganin mutum ki dinga wani firgita kamar kin ga wani dodo ko wani abu. Abin da aka yi miki baki ji daɗi ba ne ba? Kina wani wahalar da kanki, kina wani firgita a firgi bayan kin riga kin ba da kai bori ya hau. Ina momi? Tana nan ko tana ciki?
Tana can ciki.
Ba ta fa Abujan ba?
A'a, ba ta tafi ba.
Abdul, in son samu ne don Allah ina so in tambaye ka zan je course Portugal.
Allah ba da sa'a.
Zan shiga kicin. Me kake so in dafa ma?
Ba na buƙatan komai.
Haba Abdul. Haba Abdul. Me yasa har yanzu ka ƙi ka sake da ni? Ka daina kusanta ta. Ba ka zuwa inda nake, ba ka kula ni. Kullum komai daɗa ci gaba yake yi. Bayan na baka haƙuri, na baka haƙuri. Don girman Allah ka yi haƙuri mana.
Wane ne ya gaya miki ban haƙura ba? Idan da ban haƙura ba tuntuni da kin daɗe da tafiya gidanku. Kin ga, ina da abubuwa masu muhimmanci da ya kamata in yi yanzu. Ki tashi ki je ki ci gaba da abubuwan da suke gabanki. Kada ki takura mu, kada ki sa raina ba cikin gani.
Kana ji na dai. Da Allah da Annabi ka zauna a cikin gidan nan. Kaga idan kana fita kana fita yawo, yarinyar nan ita kaɗai kake bari a gida, sai ta tafka mana sharri.
Ina nan ba inda zan je, kamar kina nan ne, kar ki ji komai ba.
Ka sa mata ido sosai.
Sosai ma kuwa, sosai.
Kuma ka lura da ita yadda ya kamata.
Sosai, sosai momi.
Da Allah fa.
A to kar ki damu. Kamar kina nan ina nan ba inda zan je.
Yana samun kuɗi. Dan dinga ba mu wani abu. Ni fa ina so fa in fara ɗan sana'a sai da magungunan nan. Na kodin ɗin nan ba ƙaramin kuɗi ake samu ba. Da a dinga cewa ana fita koyaushe ana zuwa, gara a ce ni nake saye. Wa'annan tunda ba su da zuciya, burin su kullum kawai a kashe musu, shikenan a kashe musu. Ni dan ina so mu dinga sana'a.
Za a yi, bari in ya zo son faɗa mishi.
Ya kamata. A'a, ba sai a gabana ba, a can gefe ke kika san lokacin da zaki tambaye shi. A. Zai kira ki gaya mai.
Jini on top.
Ah,
Eh guys, ya ne?
Ah, ɗan sanata, ɗan sanata.
Baba kwana. Ce ka ƙara so.
Ɗan sanata, ɗan sanata.
Ɗan sanata.
Ke ne haɗin ki?
Ɗan sanata.
Ban fahimci abin da kake nufi.
Dama in bana nan abin da kuke yi kenan, kun zo kun wani kun keɓe, wannan ba sabga gaban suke yi ba.
To zan zauna ni kaɗai ne?
Eh, je da kuka zo ku tsaya tare da shi. Wannan gayan ya isa ya zo ya haɗa abin da zan haɗa. Eh, me ba a miki?
Kaga abin da kake tunani ba shi ba ne ba. Abin da kake tunani ba shi ba ne.
Kai ji mana ɗan sanata.
Eh?
Ka gani.
Wani irin shashasha ne.
Awa ɗan sanata ya wani ya wani.
Wani irin mahaukaci ne kai.
Ka bar ni da gayan nan. Ka bari in koya masa.
Ya wani ya wani ɗan sanata ya
Kawai
Ni ne mahaukaci?
wani.
Ni?
na gaya ma mahaukaci.
Yawa ne, yawa ne.
Rabu da gayan nan.
Ko me ka sha ne yau?
Ke ba ruwanki da na gaya miki. Yau ba ni bari.
Ni kai wa haka?
Ban ni koya masa hankali.
Ya wani ɗan sanata ya wani.
Ai bai san waye ni ba. Yana ganin mutane shi sa ke kuma zan yi magani.
Ni kai wa haka?
A'a, ku bari!
Kakka buga mai, kakka buga mai, da Allah kai.
Ku bari! Ku masa magana!
Kakka buga mai.
Hello? Okay, doctor. Yanzu? To shikenan. Okay, ina zuwa. Abdul, wai dama emergency aka kawo office, doctor ce mun in je. Yana buƙata ta a asibiti in je yanzu. Shi ne nake tambayan ka.
Okay.
Kawo min hand glove ɗin nan da Allah.
Gawa tai nama. Gawa tai nama.
Dakto, Dakto, haba dakto, me yake faruwa ne?
Dakta ɗaya ba. Dakta. Lafiya dai na ga kin cire uniform ɗin tiyata ɗin, me ya faru kuma?
Likita, ba zan yi ma wannan mutumin aiki ba.
Saboda me?
Saboda su suka min fyaɗe.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Dakta. Oh my God. Abin da za ka yi ma? Kai ma cire uniform ɗin naka ka jira.
To shi kenan.
Zan nemi ta sai mai magana.
To shi kenan.
Dakta, cire uniform ɗin ma zai ka kira mu ita nan.
To.
Ki same shi a sama.
In same shi a sama.
Eh.
Shikenan.
Dakta, ya kike abu kamar wanda baki san dokokin aikin nan da ka'idojin aikin nan ba? Haba dakta, ya kamata ki je ki wa yaron nan aiki dakta. Yanzu idan yaron nan ya mutu me za mu gaya iyayensa? Iyayensa za su iya kai asibitin nan ƙara kotu.
Ba abin da ya shafe ni da abin da zai same sa. Ko yayi rai ko kai yayi rai, wannan ba damuwa na ba ne, amma na gaya maka ba zan masa aiki ba, ba a dole.
Dakta, kwantar da hankalinki. Ki wa yaron nan aiki. Idan kika game masa aiki sai mu ga me ya kamata mu yi.
Kaga doctor, ba zan yi ba. Ba zan yi aikin nan ba sai dai in za a nemi wani likita ya masa aiki. Amma yaron nan yanzu haka yana da tabbacin cewa ya san daga nan direct police station zan je.
Dakta! Dakta! Hello, Dr. Abdul.
Aminu alaikum salam.
Ina gajiya. Madalla. Dakta ɗaya ba ce kaga akwai feshin da aka kawo mana kuma yana cikin tsananin neman taimako. Ita ya kamata kuma taimansa aiki, ta ce ba za ta yi aiki ba domin tana zargin cewa yana ɗaya daga cikin wanda suka yi mata fyaɗe. Da Allah kai mata magana.
Kuma kun tabbatar shi ne?
Eh, da Allah kai taimaka kai mata magana domin fito da mutuncin wannan asibiti. Eh, da Allah a taimaka, a taimaka da Allah.
Ina zuwa, ina zuwa, bari in kira ta.
To ba damuwa, ba damuwa.
Dakta, dan Allah dan Annabi ki je ki wa mutumin nan aiki. Idan baki je kin duba lafiyarsa ba zai iya mutuwa, kuma za ta iya shigowa cikin lamarin. Kin ga za a iya kama ki da laifi dumu-dumu a ciki.
Shi ne uwa, ki gaya mata.
Dan Allah ki taimaka ki je
Ki taimaka ki masa. Ki taimaka dan Allah. Ki yi haƙuri. Ki taimaka.
Salamu alaikum. Ina mai ɗakin shayarwa? Kin je ki nuna min mana.
Tana ina ne? Tana ina? Kai matsa daga hanya. Me kike nufi? So kike ki kashe min da? Ba biyan ki ake yi ba? Ba aikin ki ba ne? Ki tashi yanzu ki je ki duba min ɗana. Wallahi in ɗana ya mutu sai na nuna miki sunana Sanatar Ƙayya. Kin ji ko? Ki tashi ki je ki duba min ɗan yaro na.
Bari ki jin gaya miki, in dai akan wannan yaron ne to ba zan masa aikin ba. In dai ana yi dole to ki sa ni in yi mu gani.
Ɗan kwara ɗaya ya mutu? Ƙarya ke ina yake mai asibiti? Yana ina? Ina ne asibitin yake? Wallahi sai na ɗauke ɗana a asibitin nan. Wallahi ba mai kashe min ɗa. Yana ina? Zan tafi da ɗana. Zan ɗauke ɗana.
Sanata tsaya, ki kwantar da hankalinki. Ai yanzu idan kin ce ma za ki ɗauke shi ba zai taɓa yiwuwa ba. Domin jikinsa ya gama yin tsami gaba ɗaya, amma ki haƙuri. Eh, za a yi masa aikin nan yanzu, ki haƙuri. Ah, dakta, dakta, please, tashi ki je ki duba yaron nan. Sanata tana ɗaya daga cikin wadda take taimaka a asibitin nan.
Likita dakata. Na gaya maka ba zan ma yaron nan aiki ba. Ina ruwa na dan yaron matan nan ne? Iye, ni abin da ya mini, wato ni ba rai ba ne da ni. Na taɗan ne kaɗai mai rai. Iye, na taɗan ne kaɗai dan adam. Don haka ba zan yi aikin nan ba. In ita ta biya min kuɗin karatu, to ta sa a kore ni.
A dakta, duk bata kai ga haka. Amma ina roƙon ki tashi ki je ki duba yaron nan domin ki ceto wannan ran yaron nan da gaggawa. Kin fahimce ni? Saboda haka sanata ki haƙuri.
Dan Allah ki yi haƙuri. Dan Allah shi kwal ne da ni. Ki haƙuri in ya so in ya warware ko me kike so sai a yi.
To shi kenan.
Dan Allah ki yi haƙuri.
Eh?
Eh.
Gama ne? Ya jikin nashi?
Ba nan ake yi ba, nan ne.
Yawwa.
Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, bari in duba miki, ya haƙuri.
An gama mishi? Lafiya, ya jikin nashi?
Ya dai, ya kuka yi shiru?
Sannunku da aiki. Kun gama ne? Eh?
Doctor, ya dai?
Allah ya masa rasuwa.
La ilaha illallah Muhammadur
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah ya masa rasuwa.
Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wayo Allah na shiga.
Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri.
Wayo, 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 wayo Allah.
Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya ya haƙuri, ya haƙuri.
Wayo Allah, wayo Allah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Ya haƙuri. Ya haƙuri.
Wayo Allah na, wayo zuciyata.
Ya haƙuri, ki daina kuka.
Wayo, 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 wayo Allah na.
Ya haƙuri. Ya haƙuri.
Wayo zuciyata. Wayo, wayo na shiga uku.
Ya haƙuri, ya haƙuri, ki daina kuka. Ya addu'a ya kamata ki mishi.
Wayo Allah na. Wallahi ba zan yarda ba tun da aka kashe min ɗa.
Ya haƙuri, addu'a ya kamata ki mishi.
Allah ba zan yarda ba.
Ya haƙuri.
Wayo Allah na.
Ya haƙuri.
Ke wace ce ke? Baki isa a miki magana ba ke? Ba za ki ji maganan kowa ba? An yi miki magana kin ki ji. Ni a matsayin mijinki na ki an haɗan da ke na miki magana kin ki yarda, kin ki amincewa, kin je kawai kin kashe ɗan mutane. Ina kika san shi ki gaya min.
Wallahi tallahi ba ni na kashe shi ba. Tun kafin in shiga tiyata room ɗin ya riga ya suma, ashe ban sani ba. Sun man magana ne na shiga a kiɗima, ban san ya suma ba, wallahi ban mishi komai ba ma tukunna. Kuma ban sani.
Ƙarya kike yi, ƙarya kike yi. Da gangan kika kashe shi. To bari ki ji. Duk masifan da kika je ka ɗibo wallahi sai dai ya ƙare a kanki. Ni babu ruwana.
Wayo Allah na. Wallahi tana sana ta kashe min yaro. Ita ta kashe shi. Kuma wallahi ba zan yadda ba. Wallahi ba zan yadda ba ita ta kashe min ɗa.
Yi haƙuri.
Tana sana ta kashe shi. Wallahi sai na lalata rayuwarta. Wallahi sai na lalata rayuwarta, sai na yi hukuncinta. Wallahi ba zan yadda ba. Sai ta gane kuranta.
Kullu nafsin za'iqatul maut. Yi haƙuri.
Wai Allah na, ita ta kashe min yaro wallahi. Ta kashe min ɗa. Ta ƙwace min zani a kasuwa wallahi. Tana sane. Tana sane dama, tana sane. Dama ta ce ba za ta yi ba, tana sane wallahi ta kashe min yaro.
Abdul, kar ka ce saki na kai. Wallahi babu abin da na yi da wani nufin don in faranta wa zuciya ta rai. Ko don san raina, illa tausayin da ya hau kaina.
Babu wani tsautsayin da ya hau kanki. Ke ce kika gayyato tsautsayi ke da kanki ya zo ya same ki har inda kike. Saboda baki ɗauki aurenki da muhimmanci ba, baki ɗauki addininki da muhimmanci ba. Shi yasa Allah ya nuna miki ke ba komai bace ba, a bakin komai kike ba. Kina da aure kike fita kina nuna ma duniya tsaraicinki yadda kika ga dama. To yanzu babu auren a kanki, na sake ki, sai ki ci gaba da rayuwa yadda kika ga dama. Idan kika ga dama ki fita tsirara. Ko kuma Allah ya haɗa ki da miji mai irin halinki. In so sai ku zauna lafiya da ke da shi. Kuma kada ki taɓa tunanin zan tausaya miki saboda ke ma baki tausaya min kanki ba. Kin ji ko?
Waye?
Police.
Wace? Je Allah ya kiyaye.
Ka bar maganan nan fa, a bar shi gaba ɗaya, ba na so ya kai ga kotu. A kashe min ita kawai. Ka faɗa min nawa za a baka a kashe ta. A kashe ta, a binne ta, a neme ta, a rasa, a rasa ina ta shiga. Dan maganan nan idan ya je kotu, za a iya freeing ɗinta.
Ai, ina ganin a kai ta kotun, wannan kotun ita shine mafi inganci. So that magana ce ta kisan kai, shi kansa alƙalin in an kai masa wannan kes ɗin ba barinta zai ba, direct hukuncin kisa zai yanke mata.
Kuma maganan nan is very complicated. Gwanda a kashe min ita kawai.
Complicated kamar yaya?
Eh, saboda sun mata fyaɗe mana. Fyaɗe suka yi mata, shi da abokanan shi. Shi yasa ta jawo shi ta wuce akan yaro na ta kashe min ɗa. Don haka ni ma ba zan ƙyale ta ba. Sai na rama wallahi, sai an kashe min ita. Ka faɗa min kawai nawa kake so.
To tana da shaidu ne da za su iya tabbatar da hakan?
Ya kamata ka fahimci me take nufi, yallaɓai. Maganar kuɗi ake maka magana. Yanzu a zamanin nan babu abin da ya fi kuɗi. Babu abin da ya fi kuɗi. Kamata yi ka tsaya ka fahimta.
Maganar farashi, a bani kuɗi, ina matsayin DCO. Magana ake ta gyara fa.
Kana ji na? Ka faɗa min nawa kake so daga miliyan 1, 2, 3, 4, 20 ne, 30 ne, 50 ne. Cek kake so ko kuma yi ma transfer ne? Ka san duk zan iya da shi. Ka faɗa min nawa za a baka. A kashe min ita kawai.
Mu so muke maganan nan a rufe ta. A yi a rufe ta kawai. Shi yasa aka kirawo ka. Sirri ne. Muna son secret.
Salamu alaikum. Saki? Saki? Muna cikin wannan bala'in? Bai duba mana ba, bai tausaya miki ba, bai tausaya min ba. ‘Yan sanda sun tafi da ke? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, amma wannan yaro yayi mana yankan ƙauna. Ko ɗan gidan uban waye, in Allah da sai na yi maganin wannan yaro, sai na nuna masa iyakacinsa. Sai na nuna masa iyakacinsa. Kana ganin sa sumu sumu kamar mai ruwan mai haƙuri, ashe munafiki. To barin tashi, ban ga ta zama ba, wani police station din ne. Dole in kuka mana, dole in kuka. In ji kukan ne. To barin tashi, gani nan. Ban ga ta zama ba, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa Allah ni shiga uku, Allah ka takaita mana wannan wahala.
Undertaking ne kawai. Rubuta mana iya abin da kika san kin na da yaƙini akan abin da ya faru. Wannan shine aiki na ɗan sanda. Ya sama ya ƙasa Ya shiga ko'ina a sararin society ko ma ina zai je, shi ne haƙƙinsa ne, abinda ake kira to protect lives and properties. Ɗan sanda kenan. Ko da yaushe ko ke ce ta faru a kanki ko a wani naki, za ki so ki ga an bi miki haƙi komai wuya ko mai daɗi.
Amma dai kai ba ɗan halal ba ne. Mu za ka yi wa haka? A haɗa baki da kai a kama min yarinya? Shi ne ka haɗa kaya za ka bar gari?
Umma, ni fa ba da ni aka haɗa baki aka mata ba. Saboda hasali ma lokacin da aka mata muna tare da ita ba.
To me yasa ba za ka ba su haƙuri ba? A zo a kama matarka a gabanka, ba za ka tambayi ba a ba. Me dalili in ba da kai aka haɗa bakin ba?
A Umma, ina jin nauyin ki, ba na son irin wannan sa'in sa'in yana shiga tsakanina da ke. Aure ne ya haɗa ni da ita kuma aure ya raba. Maganar da nake gaya miki yanzu haka ƙasar zan bari, na samu damar da zan je in ƙarasa karatuna.
Ƙasar za ka bari? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Da wani bakin ciki za mu ji? Haba Abdul. Me isa za ka yi mana haka? Me isa za ka yi mana haka? Abin da kai mana yanzu ka kyauta kenan? Tsakaninka da Allah ka kyauta kenan. Fi sabilillahi ka kyauta kenan. Ina ganin nauyinka, ina jin kunyarka. Amma ka janyo abin da zan gaggaya maka maganganun da ba su da daɗi. Da duniya za ta zage ni. Haba Abdul. Dan Allah ka yi haƙuri. Ina za ka yanzu? Da me za mu ji kuma yanzu? Wannan zafin ya ishe mu. Wannan zafin ya mana yawa, Abdul. Na san ba halinka ba ne. Sheɗan ne, amma dan Allah ka yi haƙuri. Me zai sa kai mana haka? Da me za mu ci kuma? Wannan zafin ya mana yawa, Abdul. Dan Allah ka yi haƙuri, ka samu zuciyarka ruwan sanyi. Dan Allah, dan Annabi, ka yi haƙuri. Wannan yarinyar ita kaɗai gare ni. Babanta kuma ya rasu. Duk da ya sa ta a makaranta ma bai san lokacin da take aikin ba. Ka taimaka mu.
Ok. Shi ne ya sa ta kashe ɗan mutane?
Bawan Allah, ya zai isa ta a karatu don ta kashe mutum?
To ke kika sa ta ta kashe shi kenan.
Ni zan sa ta ta kashe mutum, bawan Allah? Ka dubi girman Allah kuma sai in sa ta ta kashe mutum.
Yi mana.
Ni ba ni na sa ta ta kashe mutum ba. Kai wa Allah da manzansa kai haƙuri, to ya zan yi yanzu in ganta?
Kai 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 kai, ki gama.
In ga yadda.
Mama, ai ba ki ganta ba. Sai dai ki yi haƙuri, ranar da za mu kai ta kotu sai ki zo. Ko kuma idan an kai ta kotun sai ki je ku haɗu.
An kai daɗe, to yanzu ba zan ganta ba, a taimaka min in ganta.
Mama, tashi ki fita.
Na'am. Kai wa Allah.
Zan sa ki a sel, mama.
Bawan Allah.
Sai mutum ka je ka yi abu ka zo, wai kuma daga baya a zo a taru a taru a taru. Shi kenan, yau wannan yayi, gobe wancan yayi, jibi wancan yayi, babu ya babu kuma shi kenan laifi ya dinga yaɗo, ya dinga yaɗo, ya dinga yaɗo.
Alhaji Awwal. Ya Abuja. Lafiya lau wallahi. Eh, na zo na ga filin. Na ga filin, yanzu ma ina wajen. Gaskiya babba ne. A'a, ba matsala, ai ba zai su cinye wannan filin ba, ba zai yiwu ba.
Shi kenan ma tun da gashin
To zan kira ka Alhaji kamar da daddaren Allah ya kai mu. Na gode, na gode. Umma.
Na'am, ina wuni.
Ina wuni?
Ina gajiya.
Ina gajiya.
Ba gajiya.
Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Umma, me ya faru kuma?
Wallahi ƴata 'yan sanda suka kama, tana can, tana hannunsu.
Menene dalili? Me yasa?
Dalili abin da ya faru. Tana aikin asibiti. Yara ta tafi aikin asibiti, waɗansu 'yan iskan yara suka kama ta suka yi mata fyaɗe. To a cikin wanda suka yi mata fyaɗen sai ga ɗaya an kawo asibitin. Ta duba ta ga lalle cewa wannan shine ya mata fyaɗen. Ta ce ba za ta yi aikin ba. Aka ba ta haƙuri. Ta zo ta yi aikin. Da ta yi aikin abin ya zo da tsautsayi. Kwanansa dama ya ƙare. Ya mutu, sai aka ce ita ce ta kashe shi. Ina suka kama da suka daure. Dama ya saba fyaɗen.
Shi ya rasu.
Shi ya rasu.
Kuma ya yi su suka yi raping ɗinta.
Ta gane shi, shi ne babban su ma, shi ne ya fara yi.
To ai Ummu, ba kuka zaki.
Ai dole ne in kuka.
Tunda shi ma ai a cikin case yake shi. Tunda shi ma yana da case ɗin raping a kan shi. Kuma wannan abu kotu za a je. Ba wani abu ba ne wanda zai sa ki kira kuka.
To ai dole ne in kuka.
Dole ki kuka tunda baki san yadda abin yake ba.
To ai ya mutu.
Ya mutu, shi ma yana da matsala a kan shi.
To shi kenan, idan can ya haɗu da wala kiri su yi masa abin da za su yi masa, mu ba ruwan mu kawai, ni dai yata.
Idan Allah ya yarda Umma, zan je police station. Wata police station ce?
Ina zan sani, a gigice nake, ina zan sani.
Kin san abin da za mu yi An jima kamar da yamma.
Sani ba. To.
To zan yi ƙoƙari sai na zo gidan. Sai na ji yaya za a yi, ba mamaki a lokacin kin ƙara nutsuwa, sai mu ga inda police station ɗin take, sai mu samu.
Eh, zan gane dai da hanyar da na bi, zan gane, zan gane.
To kin ga sai mu je, amma dan Allah ki daina. Wannan human right ma za su iya shiga cikin wannan case.
To ina yake ya mutu da umaran ɗin za ta yi wani abu.
Kin ga akwai raping. To ba an kama yarki ba?
Eh.
To tunda an kama yarki, su suna claiming, ke ma sai ki naki, idan kuka yi sai a haɗu. A nan za a gane mai gaskiya.
To shi kenan. To shi kenan.
Kuma shi ma laifi ne da shi, ki daina kuka, in Allah ya yarda komai zai warware Umma.
Na gaya maka ya mutu, kuma me za a yi da shi?
Zai warware.
To shi kenan, shi kenan.
Za a warware Umma. Gida za ki tafi?
Gida zan tafi.
To mu je, ni ma dama nan zan yi Umma.
Dama ya saba ka.
Barista.
Ya gajiya.
Ba gajiya barista.
Ya gida, ya aiki?
Da godiya barista.
Yallaɓai. Wata doka ce ta ba 'yan sanda su aje mutum a sel har tsawon kwana 3 ba tare da an kai shi kotu ba? Wata doka ce ta ba da wannan damar? Idan kuma akwai dokar da ta ba da wannan damar, ka faɗa min ita.
Barista, ai police yana da damar ya riƙe wanda ike zargi kimanin wata guda ko fiye da haka matsawar bai kammala bincike ba.
To ba kun yi bincike ba? Kun ce kun yi bincike kun gano wanda ya kashe yaron nan. To tunda an yi bincike, to a kai ta kotu mana, me ya amfanin aje ta?
Barista, ba mu tabbatar da wannan ba, har yanzu muna kan bincike, amma an mun kammala bincike za mu tura ta kotu.
Har yanzu tuhumar ta kuke yi?
Tuhumar ta muke yi.
To zan iya ganin ta?
Barista.
Ashe dama an faɗa maka? To yanzu ina Umma take?
An faɗa min kuma na sani. Kin san abin da nake so da ke? Abin da nake so da ke, dan Allah dan Annabi, ki faɗa min abin da kika sani game da wannan kes ɗin. Duk abin da kika sani ki faɗa min, kar ki ɓoye min. Shi ne zai bani damar na warware wannan kes ɗin. Amma idan ba haka ba, haka za mu ta tafiya, ki zauna ki ta kuka lokaci yana tafiya. Dan Allah dan Annabi ki taimake ni, ki faɗa min abin da kika sani.
Kai barista na wane ɓangare ne naka?
Hajiya, ni ɗan uwan Ɗayyiba ne wanda kuke kes ɗin nan da ita. Shi ne na zo mu ɗan yi magana da ke domin na fuskanci wani abu akan wannan kes ɗin.
In za ki bani haɗin kai.
Wani magana za mu yi da kai? Tintini da ɗana ya mutu a nan ba wanda ya zo mun gaisuwa daga gidanku. Sai yanzu da kuka ga na kama ƴarku ina neman hakkin ɗana, sannan sai ku zo ka ce min wani kai ɗan uwanta ne. Me zan ma?
Hajiya, mun yi tracing ɗin gidanki mun kasa samu. Mun yi mun yi, sai yau Allah ya ba mu iko muka gano gidanki.
Yi da kake da buƙatar magana da ni ai kwa gano gida. Da Allah ni bana son dogon magana da kai, ka tashi ka bar min cikin gidana.
Na so a ce kin tsaya mun yi magana da ke. Domin wannan rayuwar babu tabbas. Idan kika tuna ɗanki fa fyaɗe yayi wata, Hajiya, ba wanda ya sani. Yanzu tona masa asiri ba kya tunanin ɓata wa yaron kariyar shi ne? Idan 'yan jarida fa suka sani, ke ma zai iya taɓa kariyar ki a siyasance, ko biki san da wannan ba?
Kaga, bana da time ɗin rubbish, ka ji ko? Ka tashi ka bar min cikin gida. Police! Na ce ka tashi ka bar min cikin gida. Dala malam tashi, tashi. Tan min da police! Ka fita min daga gida na ce.
Police kike kira?
Baka da hankali ne? A cikin gidana? Are you serious? Ka shigo min cikin gida ka dinga yi min zancen banza? Ka fita min daga gida. Kowa ya bar shi ya shigo min cikin gida ma? Wa ya bar shi ya shigo cikin gidan nan? Eh?
Dan Allah dan Annabi ki faɗa min abin da kika sani. Ba na so ki gaya min wata kalma wacce ba haka take ba. Gaskiya nake so na faɗa ki faɗa min saboda aiki nake yi. Kuma aikin ya biyo ta kanki, shi yasa na zo nake so na tambaye ki.
To,
Me kika sani game da rayuwar gidan nan da kuma abubuwan da suke tafiya a gidan nan?
abubuwa kamar me? Rayuwata ko rayuwar da ake a cikin gidan nan?
Rayuwa a kanki, tsakaninki da yaron gidan nan Sabi'u, wata irin rayuwa kuke yi?
To, ba yanda zan yi. Haƙuri nake yi, dole in zauna da su saboda su suke bani ci, su suke bani sha. In ma na tafi ban san ina zan je ba. Dole in zauna da su. Mugu ne, azzalumi ne, fasiki ne. Yanzu haka ma maganan da nake gaya maka akwai cikin shi a jikina. Ba yanda zan yi, saboda in na tafi ma ina zan je? Su ne suke bani ci, sha, komai na su ne. Ba yanda zan yi.
Ciki?
Ciki.
Ibrahim! Ibrahim! Ibrahim!
Hajjajo!
Kai, me kake yi a cikin gidan nan? Wace ka buɗe mishi gate?
Hajiya ce yana son ganin ki ne.
Gani na, me zan mishi? Me ya kawo shi cikin gidan nan? Me ya kawo ka cikin gidan nan? Me ka zo yi? Me ka zo nema?
Ba wani abu na zo yi ba ai. Bincike ne ya biyo kuma abin da nake nema na riga na samu. Menene ta da hankalinki?
Ai, me kika ce mishi? Kika ce mun miki me?
Hajiya, sai an jima.
So kike ki samu a cikin bala'i a gidan nan? Nan zaki. Nan. Au, kina so ki sa ni a cikin masifa? A cikin gidan nan?
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salamu, nan ne?
Nan ne. Umma.
A'a. Yanzu kake tafe?
Eh wallahi Umma. Sannu Umma.
Yawwa sannu.
Ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Ina gajiya?
Ina gajiya.
Ya gida?
Ya aiki?
Ya aka ji da wannan abu kuma Umma?
To, wannan abu sai addu'a. Allah ka taƙaita.
Amin Umma.
Allah ka yaye.
Amin.
Ya naku aikin?
Lafiya lau Umma.
To madalla.
Madalla. Ai kin san kes irin wannan Umma dole sai an yi haƙuri.
Haka.
Balle irin wanda ya shafi kisa. Dole ne sai an yi haƙuri, dole ne na buƙatar addu'a.
Haka.
Amma in Allah ya yarda Umma, kes ɗin ya kusa zuwa ƙarshe. In dai ba su janye ba, za a je kotu. Idan aka je kotu, to daga nan kuma abin ya zo ƙarshe kenan.
Kotu?
Kotu za a je Umma. In dai ba su janye ba a police station ɗin.
Kotu ya kamata a je. To ba abin da muke nema a wajen ki Umma sai dai addu'a. Addu'a za ki yi mata warware wannan abu. Allah ya daɗa warware wannan abu.
To, ai yanzu kuma aka je kotun kuma ka a ce kuma za a tura ta kurkuku.
Ina Umma, ai zuwa kotun shi ya fi alkhairi, saboda ba za mu iya karɓar ta a police station ba, ba za ta karɓi ba a nan, sai dai kotu. Idan aka je kotu mu kuma a nan muke da damar da za mu karɓe ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Umma, akwai kyasa-kyasai da yawa waɗanda suka fi nata, kuma an yi ya wuce. Kawai addu'ar ki ne ita muke nema Umma, in Allah ya yarda kuma ta kusa fita Umma.
To, ai ni kanka ka sani, baka san na wani ba.
Gaskiya ne.
To,
Ki kuka, addu'ar nan ita ce ta dace ki Umma.
ai ni rashin ganin ta ne yake taya min da hankali.
Za ki ganta, za ki ganta kwanan nan Umma, in Allah ya yarda.
Yarinya da take taimaka min.
Za ki ganta da alfarman manzon Allah.
To,
Zan koma, dama wucewa zan yi, na ce bari na biyo mu gaisa.
to, na gode.
Ki yi haƙuri. To na gode Umma.
Allah ya yi albarka.
Amin, na gode.
A ci gaba da ƙoƙari don Allah.
Na gode Umma, to na gode. Sai an jima.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wanda yarinya ita take mun komai. Yau ga yarinya ta shiga uku.
Yau kai nake jira ai. Eh, baka ji abin da yake faruwa a cikin gari ba?
Me yake faruwa? Kamar me?
Eh, yarinyar nan da aka kulle, lauyoyin woman rights sun tashi mata. Eh, yanzu nema ake a lalata mini siyasa. Ashe yarinyar cikin gidana ɗin nan ma ashe ciki ne da ita, ni ban sani ba.
Waye ba ta ciki?
Sai na tsaya ina maka bayani kuma. Eh, yaron nan ya yi lalata kafin ya mutu fa. Ha! Na shiga uku.
Ai, sanata, kin ga abin da na gani yanzu ko tahowa ta akan hanyar zuwa gidanki?
Allah.
Mutane dandazo ko'ina ta ko'ina dandazo. Sun yi rubuce-rubuce a kan ƙin jininki ke da karan kanki.
Kai, sun lalata min siyasa. An lalata komai. Sun gama lalata min komai. Ai ni yanzu na haƙura da wannan kes. Don Allah a cika yarinyar nan a ƙyale ta, amma da sharaɗi. Ta je gidan TV ta yi bayani, ta ce duk wani maganganun da aka yi ƙarya ne. Don Allah don Annabi ka taimaka min akan wannan abu. Ba zan rasa ɗana ba, sannan kuma in zo in rasa kujera na, abin sai ya yi min yawa. Wallahi suna neman lalata min kujera ne.
Sanata, kuma kuɗin da kika bani fa, kika tura min.
Baka ga Allah ba ne? Ta tura maka ai, ka banda tukunna a gama da wannan abu da ai yanzu ban ga ta zama ba. Maiduguri zan zo in tafi.
To shikenan, sanata, kafin mu sake ta, ki turo 'yan jarida su yi magana da ita.
Amma fa ku ja mata kunne, ta ƙaryata duk wani abu da aka ce a kanmu. Don Allah, ko menene zan baka, na riga na sa in tura maka.
Sanata, ai in ka ki kwaɗo a randa na san za ka sha shi a rijiya. Sai an jima.
Neman ɓata min arka suke, wallahi kuwa. A'a, kujera na.
To, salamu alaikum gida. Allah ya mana dawowa. Irin Allah. Allah mun gode maka, Allah ka ƙara annabi daraja. Bismillahir rahmanir rahim. Ranka ya daɗe.
Umma.
Na'am. Godiya nake.
Ba komai Umma.
Allah ya albarka.
Amin Umma.
Allah ya albarka. Na gode. Allah ya albarka. Ke kuma kin ga irin wannan shiga da kike yi ta ƙananan kaya, ita ta janyo miki wannan.
Gaskiya ne.
Ban miki wannan tarbiyyar ba. Tunda nake tare da mahaifinki ba mu taɓa sa'insa da shi ba. Ne miki goyon arziki, ne miki tarbiyya. Amma me zai sa ki dinga sa ƴan ƙananan kaya irin wannan? Shi ya janyo miki wannan. Sai dai mu miki fatan Allah ya kiyaye.
Gaskiya ne amin.
Allah ya kiyaye kuma Allah ya miki albarka. Ba abin da zaki min raina ya ɓaci in miki mugun kalama.
A'a, ina Umma.
Ba na yi ko ƴaƴan wasu mata muke cewa Ubangiji Allah ya shirye su shirin addinin musulunci.
Addu'a ake yi, gaskiya ne, Allah shirye su. Gaskiya ne.
To a daina.
To, ba kin ga dai abin da ya faru. Kuma dama Umma na riga na faɗa miki duk abin da ya farko yana da ƙarshe.
Haka ne, haka ne.
To, wannan ya zame miki darasi a rayuwarki.
Haƙiƙa.
Ya kamata a ce ki lura ki ji maganar mijinki.
Haka ne.
Aljannarki tana ƙarƙashin tafin ƙafar mijinki. Sai ya ɗaga tukunna za ki wuce.
Sosai ma. Sosai.
Ya gaya miki magana biki ji ba.
Eh?
To kin ga tun daga duniya Allah ya fara nuna miki ishara.
To.
Kin ga da kin bi da haka ba za ta kasance ba.
Haka ne.
Kin ga wannan ya zame miki darasi, ya zame miki izina ga 'yan baya.
Sosai, sosai ma.
Dan Allah dan Annabi ɗaya ba a kiyaye gaba. Kuma Umma abin da zai baki mamaki, abin da ta yi daban kuma ita yadda surarta take daban.
Eh?
Bata dace da abin da ta aikata ba.
Wallahi.
Wallahi Umma, harkar shaiɗan ne.
Harkar sheɗan ne. To Ubangiji Allah ya kiyaye.
Abin da Allah ya riga ya rubuta wa bawa zai same shi babu makawa, ko yana so ko baya so sai ya same shi.
To Ubangiji Allah ya sa ya zame miki kafara wannan abu.
Amin Umma, amin Umma, ni zan koma Umma, zan koma.
To za ka koma? To godiya nake.
Ni ne da godiya Umma, na gode Umma, ni ne da godiya.
Na gode, na gode, Allah ya yi albarka.
Ɗayi ba? To Allah ya kiyaye gaba, Allah ya kiyaye gaba, Allah ya tsare.
Amin, amin. Sai an kwan biyu?
Umma eh sai an kwana biyu.
To in an kwan biyu a ƙullo ko?
Ba matsala Umma, na gode.
A ƙullo mu dinga gaisawa.
To na gode, ɗayi ba? Sai an jima, na gode.
Na gode.
Ɗaya ba, ‘yan albarka. To, an fito? To Allah ya kiyaye, Allah ya kare, Allah ya tsare, Allah ya miki albarka, Allah ya miki albarka.
Amin. Amin. Amin ba.
Yanda kika duba ni, Ubangiji Allah, ke ma ya baki wanda zai duba ki.
Amin baba, ba komai.
Allah ya kiyaye ki, Allah ya kare ki, Allah ya tsare ki, Allah ya tsare ki, Allah ya tsare ki.
To baba, na gode, sai na dawo. Ya tsohuwa.
Eh, Allah ya tsare ki.
Sai na dawo to.
To sai kin dawo. Allah ya yarinyar na albarka.
Bismillah. Tawakkaltu ala Allah. Wala hawla wala quwwata illa billah.
So ya kama ni ya kama.
Ni ka burge ni a guri kai da ni da alama.
Eh, roman baka daɗi ɗanɗanon arewa, ke ɗora sanwa mai kyau na tsaiwa, zaƙin alewa tallafa wa yara.
Roman baka daɗi ɗanɗanon arewa, na ɗora sanwa da kyau na tsaiwa, zaƙin alewa ɗanɗana wa yara.
Iya so, so, ki bani so, na gode so, kin yarda so, ‘yar asalin so. ‘Yar asali yau dariya ta sani. Da rangajinta za ta zo gare ni. Ban so mu saba in hakan dare ni, na naɗa zaren so kar yawar